إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna Talata 15 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. In yan uwa na biye dai, har yanzu muna cikin Kitabul Birri was-Silati wal Adab, littafin da yake magana game da yi wa iyaye biyayya, wanda mun yi magana a kai, wasila da sada zumunci mun yi magana a kai, wal adab da kuma ladubban da musulunci ya umarni da shi da kuma wasu ladubba da musulunci ya hana. A wancan sati da ya gabata mun tsaya akan ladabi daga cikin ladubban da musulunci ya hana, shine mutum ya ɗauki makami ya dinga yawo da shi a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana haka, ko ka ɗauki makami ka nuna ma ɗan uwanka musulmi, wannan haramun ne. Hadisin ƙarshe da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kana iya ɗaukan makami ka nuna ma ɗan uwanka, sai shaiɗan ya yi amfani da wannan hannun naka, sai kaga ka ji masa ciwo. Sai daga baya a zo a yi ta bincike a rasa ya aka yi, kai ma ka rasa ya kai ji masa ciwo, wanda hakan yana faruwa da yawa a cikin al'umma. To ashe asali kar ma a ɗauki makamin, ballantana har a kai ga ji ma wani ciwo da wannan makamin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi akan haka. Ya ce mai yiwa shaiɗan ya ingiza mutum ya sa shi ya je ya yi amfani da wannan makamin akan ɗan uwansa. To babin da za mu shiga ko muka tsaya a kansa shine babu fadli izalatil adha anit tariq, babin da zai yi magana game da falalan mutum ya ga abin da zai cutar da mutane akan hanya ya kawar da shi. Duk abin da zai iya cutar da mutane akan hanya, to ana so mutum ya ɗauke shi. Da yawa a cikin hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sun samu aljanna saboda dalilin cire abin da zai cutar da mutane akan hanya. Shine muka fara bayani ma lokaci yayi, muka ce musamman ma yanzu maimakon a cire, mutane ne ma suke cutar da 'yan uwansu. Kaga mutum ya zo ya ɗibi shara inda zai iya cutar da mutane, ko kuma yana gini ya zo ya zuba ƙasa akan hanya, ko duwatsu akan hanya, ko yashi akan hanya, kuma ya san mutane suna wucewa. In ma da mutane ba sa wuce to da ba wani abu, amma sai kaga inda zai iya cutar da mutane akan hanyar mutane sai kaga ya zuba wani abu, kuma bai damu ba, kuma wani zai iya cutuwa da wannan abun. Ko a ɗauko shara a zuba inda bai dace ba. To duka wannan musulunci ya hana. To menene falalan mutum ya ga abin da zai cutar da wani akan hanya ya ɗauke? In ya yi haka saboda Allah ne, to yana samun gafaran Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana samun aljanna ta hanyar haka. Menene dalili? Hadithu Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala bainama rajulun yamshi bi tariqin. Hadisin Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wata rana wani mutumi yana tafiya kawai akan hanya, wajada ghusna shaukin ala tariq, sai ya samu reshen wata bishiyar ƙaya an sanya ta akan hanya. Fa akharahu, a wannan ruwayar sai ya ɗauka ya ɗauke shi daga kan hanya, bi ma'ana ya ɗauke shi inda mutane ba za su iya cutuwa ba. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya gode masa. Godiyar Allah ga bawa shine Allah Maɗaukakin sarki zai yabe ka kuma ya karɓi aikinka kuma ya gafarta maka. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta masa. A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa na ga wani mutumi yana jijjuyawa a cikin aljanna saboda wani bishiya kawai da yake cutar da mutane akan hanya ya ɗauke shi.
Ya gusar da shi akan hanya. Ashe duk abin da zai iya cutar da mutane akan hanya, to in kana da dama ka ɗauke shi. Kaga kwalba ya fashe akan hanya, kana da dama ka ɗauke shi. Kaga wani ƙaya wanda zai iya takawa, ko wani dutse da mutane za su iya jin ciwo, ko wani abin da zai iya cutar da mutane, to wannan wajibi ne akan musulmi ya kawar da wannan. In ka kawar da shi saboda Allah Maɗaukakin sarki kuma kar wani ya cutu, to sakamakon mutum shine gafaran Allah da yaban Allah Maɗaukakin sarki da kuma aljannar Allah Maɗaukakin sarki. Haka wannan yake nuna mana ashe musulunci yana kula da haƙƙoƙin al'umma gabaki ɗaya. Musulunci bai yadda a cutar da mutane ba. Da haka kaga wanda suke sanya abin da zai iya cutar da mutane akan hanya, to su kuma ya zunubinsu yake? Ka kai da aka ce ka gusar da shi, ka gusar da shi, ka samu lada, to wanda ya sa fa kenan zunubin shi yana da girma a wurin Allah. Shi yasa hatta fitsari ko bayan gida ba a so mutum ya yi inda mutane suke zama. Inda mutane suke zama haramun ne a addinin musulunci. A cikin hadisin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron la'anta guda uku, wuraren da ake tsine ma mutum. Suka ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ina ne la'anta guda uku, ina ake tsine ma mutum? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai samu hanya sai ya je ya fitsari ko ya bayan gida, duk wanda zai wuce sai ya gani, ko ya samu inda ake ɗiban ruwa, ko kuma ya je ya samu inuwa da mutane suke zama. To duk wannan kaga a hadisi na Imam Muslim sai nuna Allah maɗaukin sarki ya la'ance su. Ashe kenan duk wanda yake cutar da wani to yana iya shiga cikin la'antar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda duk wanda yake gusar da wani abin da zai iya cutar da mutum zai samu aljanna insha Allahu ta'ala. Sai babi na gaba, babu taharimi ta'adhibil hirrati wa nahawiha min alhayawana alladhi la yu'zi. Babin haramcin a azabtar da dabba, ko kuma ya zo alhirra na farko shine azabtar da kule, kar a azabtar da su tunda ba sa cutarwa, wa nahawiha da irin duk makamantansu na dabbobin da ake rayuwa da su wanda suka saba zama a cikin mutane, kar a azabtar da su. Sai ce minal hayawani ko hayawani alladhi la yu'zi, da kuma dabbobi wanda ba sa cutarwa. Duk dabbar da ba ta cutarwa to ba a so a cutar da ita. To kaga wannan yana nuna maka faɗin addinin musulunci, hatta dabbobi ba ka dama ka cutar da su ba. Wanda an kawo mana hadithi a nan, akwai kuma hadisi na waccan matar, a wani ruwaya namiji ne wanda kishi ya same shi, ya zo ya shiga rijiya ya sha ruwa, yana fitowa sai ya ga wani kare yana lallaga yana fitowa da harshensa saboda tsananin kishi zai mutu. A wata ruwaya mace ce mai zaman kanta mai aikata alfasha daga cikin Banu Isra'ila, amma saboda tausayi sai ta ƙara komawa cikin rijiyar, sai ta shiga ta ɗibo ruwa da takalminta ta fito da shi ta shayar da wannan karen, kuma ta samu aljanna. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata duka kurakuran alfashan da ta yi. To ita kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin hadisin Abdullahi bin Umar, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal udhibat imra'atun fi hirratin, amma wata mata azaba saboda kule da ta kama ta ɗaure ta ta yi mata azaba, sajanatha, ta ɗaure ta haka kawai. Shi yasa yana daga cikin haramun ne ka ɗaura dabba in ba za ka bata abinci ba, haramun ne ka ɗaura dabba in ba za ka ciyar da ita ba. Hatta matat, ta ɗaure ta bata bata abinci ba har sai da ta mutu saboda yunwa. Fadakhalat fiha an-nar, saboda dalilin wannan sai Allah ya shigar da ita wuta, shi yasa ake mata azaba. La hiya at'amatha, ita bata ciyar da ita ba, ta samo mata abinci ta bata, wala saqatha, kuma bata shayar da ita ruwa ba. Iz habasatha, tunda ta tsare ta, ta hana ta zuwa ko ina. Yanzu kana kiwon dabbobi, ka keɓance su, ka killace su, ba sa zuwa ko ina, to wajibi ka ba su abinci fa, wajibi ka kula da lafiyansu, wajibi ka ba su ruwa su sha. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bata yi wannan ba, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, har sai da ta mutu saboda yunwa.
To ina kuma ga ɗan adam? Mutane nawa suke kwana da yunwa, su mutu da yunwa? Wani ba zai iya ma roƙon mutane ba, irin halin da ake ciki. To kaga duk shugaban da ake haka a ƙarƙashin shugabancin shi zai amsa tambayoyi a gaban Allah kenan da yawa fa. Duk wanda ya mutu fa sai an tambaye shi. Duk wanda ya rashin lafiya sai an tambaye shi. Duk wanda ya samu wata cuta sai an tambaye shi. Abubuwa da yawa dai wanda mun mai da su abun wasa mu a wannan zamanin, musamman a ƙasar nan tamu. Mu an mai da shugabanci wani abun wasa kawai, ba wani abu ba ne kawai, abu ne wanda kawai ka samu kawai ka tara kuɗi ka tafi abin kama wani ya zo shi kenan. To dabba in aka cutar da ita akwai bala'i, akwai musiba. Ko ka san akwai ni'imomin da Allah maɗaukin sarki yake mana saboda falalan dabbobi? Hadithin Imamu Muslim shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Imamu Ahmad ma ya fitar da hadithin, ya ce da mutane suna hana zakkan dukiyansu, to Allah maɗaukin sarki zai hana ruwan sama, sai a daina ruwa. Sai ce laulal baha'im, da ba dan dabbobi ba ma da ruwan kwata-kwata ba za a gan shi ba. Kawai laifi na hana zakka kawai, mutum yana da dukiya ta kai nisabi baya fitar da zakka, to wannan kawai sai Allah maɗaukin sarki ya hana mutane ruwan sama. Sai Allah ya ce da ba dan dabbobi ba, ashe muna samun falalansu, muna samun darajansu, to da Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe ruwan samansa da ba za a yi ruwan ba. To don haka cutar da dabba haramun ne, wanda lokacin da muka yi karatu akan layya mun yi bayani wurin yanka Annabi tallo kada za a yanka dabbobi da yawa, a yanka wannan a gaban wannan, duka bayi daga cikin tausayi, bayi daga cikin rahama. Muka kawo hadithi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai ga wani mutumi ya kwantar da dabba zai yanka, kuma ya ɗauki wukar da dutse ya kwantar da dabbar fa, gashi ya taka dabbar zai yanka, ya ɗauka wuka yana wasawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala qabla haza, me yasa kafin ka kwantar da dabbar baka wasa wukar ba? Kana so ka kashe ta sau biyu ne? To kaga wannan duka yana nuni akan tausayi ga dabbobi. To ballantana kuma ɗan adam ka cutar da shi ko ka shiga haƙƙinsa. Wannan ya nuna adalci irin na addinin Musulunci. Babul wasiyyati bil jari wal ihsan ilaihi, babin wasicci da maƙwabci da kuma kyautata wa maƙwabci. Musulunci ya kasu kamar haka: akwai babi na aƙida, shine babi na tauhidi. Sannan akwai babi na ibada, shine yadda za a koyi sallah, a koyi ibada, a koyi yadda za a yi zakka, yadda za a aikin hajji da makamantansu. Akwai babi na mu'amala. Babi na mu'amala shine yadda za a yi kasuwanci, su gado, su saki, duk wa'innan yana babin mu'amala. Su auratayya yana cikin babin mu'amala. Akwai kuma babin adab, ladubba. Ya mutum zai ci abinci a Musulunci? In ya gama cin abinci me ya kamata ya ce? In zai yi bacci, in zai shiga ban ɗaki, in zai fito, in zai sa kaya. Wannan ladubban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar babi ne guda a Musulunci. To sai kuma babi na ɗabi'u, shi kuma shi ma kyawawan ɗabi'u da munanan ɗabi'u duka Musulunci ya riga ya koyar da mu wa'innan. Wa'innan munana ne aka ce ka a yi su, wa'innan kyawawa aka ce a yi. To Musulunci babi ne guda biyar. To daga cikin babi na Musulunci akwai mu'amala. Babin mu'amala kuma akwai mu'amala da mutane daban-daban. Daga ciki akwai maƙwabtaka. Maƙwabtaka ta kasu kashi-kashi. Dangane da mutanen da za ka zauna da su ya kasu kashi uku. Ko dai ya zama kana maƙwabtaka da musulmi kuma ɗan uwanka, to malamai sai suka ce wannan yana da haƙƙi guda uku a kanka. Yana da haƙƙin maƙwabtaka a kanka, yana da haƙƙin musulunci, yana da haƙƙi na jini, kai ɗan uwan shi ne. Kaga haƙƙoƙi uku. Ko kuma kai maƙwabtaka da musulmi Amma ba ɗan uwanka na jini ba ne, to yana da haƙƙi guda biyu a kanka. Yana da haƙƙin maƙwabtaka, yana da haƙƙin musulunci a kanka. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu haƙƙoƙi, haƙƙul muslimi alal muslimi, a wata ruwa ya ce khamsun, a wata ruwa ya ce sittun, wani lokacin ya ce guda biyar, wani kuma ya ce guda shida. Shine raddus salam, in ya maka sallama ka amsa, kenan ku gaisa da juna. Iyadatul marid, gaida mara lafiya, in bai da lafiya ka gaishe shi. Tashmitul atis, in yi atishawa kuna tare, ya ce alhamdulillah, ka ce masa yarhamukallah. Wattiba'ul jana'is, in ya rasu ko an yi rasuwa a gidansa ka je ka yi masa ta'aziyya, ka bi, in so samu ne ka je jana'iza. To duk wa'innan suna daga cikin haƙoƙin musulmi akan musulmi. To kaga in yana maƙwabtaka da kai yana da wannan haƙoƙin. To akwai wanda yake da haƙƙi guda ɗaya, shine wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi akan ka na maƙwabtaka, kar ka cutar da shi, kar ka yi abin da zai cutar da shi. To sai kuma dangane da ita makwabtakan kanta ta kasu kashi-kashi. Kaga wancan mutanen da ake maƙwabtaka da su, maƙwabtaka kala-kala ne. Akwai maƙwabtaka ta kusa, akwai ta nesa, akwai ta ɗan wani lokaci. Maƙwabtaka ta kusa shine ga gidanka ga gidan shi, ga shagonka ga shagonsa a kasuwa, kasuwancin ku iri ɗaya ne, tare kuke zuwa siyo kaya. Ko kuma a ofis ne, ga ofis ɗinka ga naka, ko kuma a cikin ofis ɗaya ma kuke, ga tebul ɗinka ga nashi. Kaga duka wannan maƙwabtaka ce ta kusa, kullum kuna tare, kullum za a fito tare kuma a tafi tare, a fito tare a tashi tare. To akwai maƙwabtaka wacce ke ta nesa, kuna mu'amala da wani ne, kuna kasuwanci da shi, kai yana wannan garin, yana wani gari, kuna da mu'amala maƙwabtaka na kasuwanci tare. Akwai maƙwabtaka kuma da hali ne yake haɗa ku, tafiya ta haɗa ku a cikin mota ko a jirgi. Daga lokacin da kuka shiga mota ko kuka hau jirgi kun zama makwabcan juna har zuwa lokacin da za ku sauka ku rabu. To duka haka musulunci ya karkasa maƙwabtaka kamar yadda ya zo a cikin ayata Alkur'ani mai girma. To akwai wasicci da musulunci ya maka wasiyya a matsayinka na musulmi, kakka cutar da makwabcinka. Shi yasa a nan hadithin Aisha radiyallahu anha, wanda akwai riwayoyi da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai ruwayar da ta zo la yu'minu ahadukum ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu, wanda ya imani da Allah maɗaukin sarki da ranar lahira kar ya cutar da makwabcinsa. A wata ruwayar kuma ka ganin hani, akwai ruwayar da ta zo da umarni, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wanda ya imani da Allah. Kaga abin fa aka inda zaka gane ba abin wasa ba ne makwabtakan, an hada shi da imani fa. Wanda ya imani da Allah, kai imani akwai ranar ƙarshe da Allah zai tayar da kai, to falyukrim jarahu, ka girmama makwabcinka. Shi yasa Ibnu Hajar al-Asqalani yake cewa ana maganan maƙwabtaka musliman kana au kafiran, musulmi ne fa ko kafiri, abidan au fasikan, wanda yake bauta da wanda yake fasiki, wanda gashi nan musulmi ne bai damu da ibadar, makwabcinka ne dai, kar ka cutar da shi. Sadiqan au aduwan, abokinka ne ko abokin gabanka ne makwabcin, yana nan sunan shi makwabcinka. Ghariban au baladiyan, ɗan garinku ne ko ba ɗan garinku ba ne, in dai kun haɗa maƙwabtaka ga gidanka ga nashi, sunan shi makwabcinka. Darran au nafi'an, wannan makwabcin yana cutar da kai ko yana amfanar da kai, sunan shi dai makwabci. Qariban au ajnabiyan, ɗan ƙasarku ne ko ba ɗan ƙasarku ba ne. Qaribud dari au ba'idihi, wanda yake kusa da gidanka ne ko a'a ya ɗan yi nesa da gidanka amma kuna layi ɗaya ko unguwa ɗaya, duk sunan ku makwabta. To dukkan wannan an yi maka umarni da kyautata musu. Mafi karanci in ba za ka kyautata musu ba, kar ka cutar da su. Shi yasa na Aisha radiyallahu anha ce ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce ma zala yusini Jibrilu bil jar, mala'ika Jibril ya zo bai gushe ba yana mun wasiyya, ka kula da makwabcinka ya Muhammad, ka kula da makwabcinka ya Muhammad. Yace hatta zanantu, har sai da na yi tsammanin cewa annahu sayuwarrithuhu, cewa makwabci Zai iya gadon makwabcinsa. Ce sai da na yi tunanin cewa makwabci zai iya gadon makwabcinsa saboda tsananin wasiyar da mala'ika Jibril ya mun game da makwabci. To menene kyautata ma makwabci? Kyautata ma makwabci shine kafful adha anhu, ka kame daga cutar da shi. Wato ya kissa wani mutumi da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo ya kawo ƙaran makwabcinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka fitar da kayanka daga gida ka ajiye akan hanya. Ya fito da kayan shi ya ajiye akan hanya, duk wanda zai wuce ce wane lafiya ka fito da kayanka gida? Ce wallahi makwabcina ne yake cutar da ni. Sai ya ce kai wannan makwabcin naka Allah ya tsine mishi, sai ya wuce. Duk wanda zai wuce sai ya ce kai makwabcin nan naka Allah ya tsine mishi. To da kanshi ya zo shi makwabcin ya ce wane da Allah ka yi haƙuri ka dawo da kayanka cikin gida, na daina cutar da kai. To duka wannan yana nuna mana ashe makwabci ana yin haƙuri da shi ne. Kar ka sake ka dinga cutar da makwabcinka, ka kame daga cutar da shi, sannan kuma sadar masa da zumunci, yi masa sallama, ba shi kyauta, taya shi baƙin ciki lokacin da abin baƙin ciki ya same sa, taya shi farin ciki lokacin da abin farin ciki ya same sa, nuna damuwa akan halin da yake ciki. To duka wannan yana daga cikin hali na makwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a aikace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da wannan, sannan kuma gashi a karance. Da haka mutum ya yi haƙuri da duk irin makwabcin da Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka da shi. Kaga yanzu Allah maɗaukin sarki zai iya maka jaraba sai ya baka makwabcin da zai cutar da kai. Ta yi iyalinka lafiya ƙalau, komi gidanka lafiya ƙalau, amma sai ya baka makwabci wanda zai iya cutar da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ingantacce yake cewa yana daga cikin as-sa'ada, jin daɗi na duniya da cin nasara ta duniya, Allah ya hore maka abubuwa guda uku. Allah ya baka makwabci nagari. Makwabci nagari yana daga cikin as-sa'ada. In ka fita baka tunanin komai, baka tunanin zai cutar da iyalinka, baka tunanin zai cutar da gidanka da makamantansu. Ya ce almarkabul hani, ya baka abin hawan da ba zai iya wahalar da kai ba, ba zai dinga wahalar da kai ba, kullum kana hanyar makaniki. Sannan kuma almaskanul wasi, Allah maɗaukin sarki ya hore maka gida mai yalwa mai faɗi. Ya ce wannan abu ukun yana daga cikin as-sa'ada, jin daɗin duniya. Kaga a ciki sai aka ce makwabci na ƙwarai na kirki. To haka kuma akasin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da mutum zai shiga cikin damuwa, ya shiga cikin damuwa da wahala, shine ya samu makwabci wanda zai cutar da shi, mummunan makwabci. Samu mummunan makwabci yana daga cikin rashin jin daɗi. To don haka mutum shi ya zama makwabci na gari na ƙwarai na kirki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na yi tsammani da makwabci zai iya gadon makwabcinsa saboda irin haƙoƙin da yake akan makwabtaka. Haka hadisin Abdullahi bin Umar shi ma irin dai ruwaya ta Nana Aisha ce, hadisu bin Umar radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibril yusini bil jari, mala'ika Jibril bai gushe ba yana mun wasiya game da kulawa da haƙƙin makwabci, hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, har sai da na yi tsammanin makwabci in ya rasu makwabcinta yana iya gadansa. To wannan yana daga cikin babi na mu'amala. In na gyara makwabtaka na tsakanina da makwabcina, kai ma ka gyara, kai ma ka gyara, sai ka ga unguwa ta gyaru, sai ka ga gari ya gyaru. Amma a yau wani ma bai san waye makwabcinsa ba, da yawa wani ma bai san wane ne makwabcinsa ba, waye a kusa da shi, me yake yi duka. Yanzu kowa ta kan shi yake yi kawai. Kuma yana daga cikin abin da ya janyo taɓarɓarewar tarbiyya, yana daga cikin abin da yake kawo rashin tsaro. Mutum yana wurinka ko ya dawo unguwarku ba ku san wane ne ba shi, me yake yi, aikin me yake, daga ina yake, garin da yake, koro shi aka yi nema, ko kuma a'a ana ma neman shi ne ma ya gudo, ya zo ya ɓoye ya sai gida unguwarku ya zo ya zauna. To kaga duk irin wa'innan abubuwan inda za mu bi karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da duka ya toshe mana wannan kafar.
Babu istihbabi shafa'ati fi ma laysa bi haramin. Babin yana da kyau, an so mutum in yana da dama ya shiga cikin ashafa'a. Wato shafa'a yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ashafa'a yana ɗaukan mutum ne ya yi laifi, to kuma yana jin nauyinka, ba zai iya cewa ka yafe masa ba, sai ya biyo ta wurin wani, ce da Allah ka neman mun afuwa a wurin wane. Ɗaya kenan. Shafa'a kuma yana nufin ina so in je wurin wane amma ba zan iya kaiwa zuwa gare shi ba, kamar yadda Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce wane yana tare da wane, kuma akwai abin da nake nema a wurin wane amma kuma ba zan iya kaiwa zuwa gare shi ba, to ga wanda zai iya masa magana sai in bi ta wurin shi. To duka wannan shi ake nufi da shafa'a, amma a cikin abin da ba haramun ba. A cikin abin da ba haramun ba, ba a shafa'a a wurin laifi. Wani ya je ya kashe wani, ko ya cire idon wani, ko ya sace wayan wani, saboda kai DPO abokinka ne ko kwamishina abokinka ne, sai a biyo ta wurinka, sai ka kira waya, sai a saki mai laifi. Shi kuma wanda aka yi ma laifin shi kenan a ƙyale shi tunda bai san kowa ba. To wannan haramun ne. Ko kuma an kai kotu, na san alkali, shi kenan masha Allahu, shari'ar yanda nake so haka za a yi, ba yanda shari'ar ta ya kamata a yi ba. Ai abin da ke faruwa kenan ko? In na san wani shi kenan. To shi yasa malam sai ya ce, ya kaidi ya ce fi ma laysa bi haramin. Ana neman shafa'a, ana neman ceto in an yi laifi, ko kuma a'a in kana buƙatar wani abu ba za ka iya kaiwa zuwa ga wani abun ba, amma ga wani yana da hanya, ƙila zai iya magana, ƙila yana da dama ya ba da umarni a yi maka wani abu. To babu laifi don ka cewa ne da Allah ina son kaza da kaza, to kai kuma ana so kai wannan in ba haramun ba ne, shi ma in ka yi kana da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To amma duk abin da yake haramun ya shiga, ba a wannan ceton. Shi yasa ai lokacin da wata mata a garin Madina sai ta je ta aro gwalagwalan mutane, a wata ruwayar sata take yi, a wata ruwayar kuma sai ta aro sai ta zo ta ce ba ta ara ba, sai je cikin gida ta ari sarƙan yar uwarta, sai ta ara ko ta ari kaya, in an zo karɓa sai ta ce ita ba ta ara ba. Al'amari ya kai har gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kama ta dai gashi abin da ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yanke mata hannu. To kuma sai aka samu tana daga cikin manya, tana daga cikin ba ƙaramin gida ta fito ba. Sai aka mutane a garin Madina kowa yana ta tunani, ai daga gidan kaza ta fito, ya za mu ba Annabi haƙuri kar a yanke mata hannu. Sai aka ce to abin da za a yanzu a biyo ta wurin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, shine Usamatu bin Zaid. Mun san Zaidu ko? Mun san labarin Zaid, shi kadai ne sahabin da aka ambaci sunan shi a Qur'ani ko? Wanda da ake ce mishi Zaidu bin Muhammad, asalin sunan shi Zaid bin Thabit, a Zaid bin Haritha, afwan, Zaid bin Haritha, wanda shi ne ya auri mace, ya auri Zainab, ya sake ta, kuma Allah maɗaukin sarki ya ɗaura auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga manzon Allah yana son shi. Da Zaidu bin Muhammad ake cewa kafin Allah maɗaukin sarki ya ce a'a, kowa a kira shi da sunan mahaifinsa. To ɗan shi ne Usama, Usamatu bin Zaid. Bayan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son mahaifin, yana son ɗan kuma duka. To sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da Usama, mu bi ta hanyar Usama mana ya neman mana ceton ta a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai Usama ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya manzon Allah, wannan matar da aka kama ta da kayan mutane yar kaza ce, ai tana da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi, idan shi yayi ja. Ya ce muna gane cewa manzon Allah hankalin shi ya tashi yana cikin fushi in fuskarsa ta yi ja ba fari ba. Manzon Allah ya tashi ya hau kan mimbari ya tattara sahabbai ya yi musu huɗuba, ya ce wai me ya same ku ne? Me yasa idan wanda ba kowa ba ne ya yi laifi a cikin ku sai ku tsaida masa haddi kamar yadda Yahudawa suke yi, in kuma wanda yake da faɗa a ji ne ya yi laifi sai a ƙi tsaida masa da haddi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rantse muku da a ce Fatima ce yar Muhammad ta yi wannan abun, laqata'tu yadaha, sai na yanke mata hannu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshe kenan ko? Yawa. To kaga irin wannan shafa'ar ba a neman sa. Neman ceto ne akan abin da yake haram. To shi ma ɗin yana ɗan sauƙi idan ba a je wurin alƙali ba. Yanzu an kai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba shafa'a kuma. Shi ma in ba a je wurin yanke hukunci ba akwai dama dama. A gida ne ko a'a kafin a je kotu ne sai aka ba da haƙuri, to su kuma wanda aka yi ma laifi suka yadda, to shi kenan, wannan shi ma babu laifi. Amma in dai an je gaban alkali, to shi kenan kuma sai dai hukunci, sai dai in wanda aka yi ma laifin ya ce ya yafe, kuma wani abu ne daban. Amma a bi ta wata hanya dan a kashe wannan laifin da wancan ya yi, to wannan haramun ne. To amma in ba wannan ba, babu laifi neman ceto ko neman wata buƙata a bi ta wurin wani dan a samu wannan buƙatar, in ta alkhairi ce, babu laifi a cikin musulunci. Shi yasa malam ya buɗe wannan babi mai albarka, ya kawo mana hadithin Abi Musa, ya ce hadithu Abi Musa radiyallahu anhu qal kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ja'ahu as-sa'ilu. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan mai tambaya ya zo masa, au ɗulibat ilaihi hajatun, ko kuma aka nemi wata buƙata a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishfa'u tu'jaru, ya ku mutane ku ba da ceto, Allah zai ba ku lada. Shi yasa har Allah Allah suke yi ma wani ya zo neman wani abu a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce wani je ka biya ma wani bukatan shi, ko je ka ba wani kaza, je ka yi ma wani kaza. Suka ce har Allah Allah muke so wani ya zo neman buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani je ka yi masa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in aka zo masa buƙatar da ba shi da shi a wannan lokacin, sai ya ce to ya ku yan uwa, ku taimaka ku yi ceto, za a ba ku lada. Bi ma'ana in wata buƙata ce ku biya masa buƙata, ku ba shi abin da yake buƙata, tu'jaru, lallai Allah maɗaukakin sarki zai ba ku lada. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyyihi sallallahu alaihi wa sallama ma sha'a, kuma Allah maɗaukakin sarki yana hukunta duk abin da ya so a halshen annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kenan duk addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka a wannan, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a ɗin. To ashe in kana da hali, wani yana neman wani abu, a'a admission ne yake nema, a'a aiki ne yake nema, kuma za ka iya yin magana a bashi aikin, sai ka nema masa. Wani ne yake neman wani abin da ba zai iya kaiwa wurin ba, kana da dama ka yi, sai ka nema masa. Wannan shine yan uwantaka ta musulunci. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane, mun karanta hadithin a baya, shine wanda mutane suke amfanuwa da shi. Ka duba ka gani a unguwarka wani irin abu ake amfana da kai, ko kai kara zube ne kawai ba wanda yake amfanuwa da kai. Kar ka zama musulmin da ba amfanuwa da shi. Ya zama ana amfanuwa da kai. Menene ka sani, me ka iya, mutane suna amfanuwa daga abin da Allah ya sanar da kai, ko a'a kai kaɗai ka riƙe abinka kawai, da ka mutu shikenan arbin ne ka a ƙasa, da kai da abin da ka sani shikenan ya tafi, ba wani wanda zai dinga yin abin da za ka samu lada a kai, shikenan kana mutuwa ya yanke kenan. To tun daga nan za ka neman kanka kasuwancin da ba zai ƙare ba har ƙiyama ta tsaya. Har ƙiyama ta tsaya. To kuma ga hanyoyi nan da yawa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. Babu istihbabi mujalasati salihina wa mujanabati qurana'i su. Babin yana da kyau, abu ne mai kyau mutum ya dinga zama da mutanen kirki, kuma mutum ya nisanci mutanen banza. Duk wa'inda suke marasa kirki ne, masu aikin barna, mutum ya yi ƙoƙari ya nisance su. So da yawa za ka ji mutum ya ce ya kasa daina laifi kaza, ya kasa daina matsalar, to ka ƙi barin masu laifin ne. Me yasa Annabi sallallahu alaihi sallama da sahabbai suka yi hijira, suka gudu daga garin shirka, suka koma suka kafa garin tauhidi, suka koma Madina? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa wanda ya fi kowa iya ƙaura da hijira shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah maɗaukin sarki ya hana. To ba aikin ba kawai, har masu aikata barna In ka kana ta cewa kana banna, kana banna, ka kasa denawa, to ka bar garin da ake barnan, ko kuma ka bar wa'inda kuke barnan tare da su, ka nisance su. To shi yasa musulunci ya yi umarni da zama da mutanen kirki da nisantan mutanen da ba na kirki ba. Duk mutumin da zama da shi ba zai ƙara maka imani ba, to ka nisance shi kawai. Duk mutumin da zama da shi zai rage maka imani, ya sa ka a mummunan hanya, to zama da shi ba alkhairi ba ne, duk abin da za ka samu tare da shi. Duk wanda zai raba ka da aljanna, to wallahi zama da shi ba alkhairi ba ne tare da kai. Hadithu Abi Musa radiyallahu an an annabi sallallahu alaihi wasallam qal mathalu jalis salihi. Yana daga cikin hikimomi na buga misalai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa kwatankwaci misalin wanda yake abokin zama na kirki na ƙwarai. Waye abokin zama na kirki na ƙwarai? Shine wanda yake bin dokokin Allah, wanda yake kiyaye farillan da Allah maɗaukin sarki ya ɗora masa, wanda kuna zaune da an kira sallah zai ce wane mu tafi masallaci, wane mu tashi mu je mu sallah, lokacin sallah yayi. In za ka yi wani abin da babu kyau su ce ka ai da kaza da kaza aka yi, wannan abun fa kaman babu kyau a addini. Duk abin da za ka yi na kuskure yana ƙoƙarin ya hana ka wannan kuskuren. Haka duk abin da yake na alkhairi yana ƙoƙari ya nuna maka in aka yi kaza fa akwai lada. A'a, harkan duniya ne ma, wane kaga kasuwanci kaza fa akwai riba, da shi kai wancan kasuwancin kar ka yi. Duk irin wa'innan mutanen kirki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to kwatankwacin zama da mutanen kirki wasau'i da kuma zama da mutane wa'inda suke munana, masu mummunan hali, ya ce ka hamilil miski wa nafikhil kiri, kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski ne da kuma wanda yake hura ziga-zigi, masu ƙira kenan. Fahamilul misk, ya ce wanda yake ɗaukan turare ko wanda yake sai da turare ko wanda yake riƙe da turaren almiski, kaga an siffanta ɗabi'unsa kyawawa, ɗabi'unsa masu ƙanshi ne kenan. Ya ce imma an yuhziyaka, ko dai ya ɗan san maka ya baka kyauta, wa imma an tabta'a minhu, ko kuma ka siya, ko ka siya. Kaga kenan wanda yake mutumin kirki, ko dai ya gaya maka cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, ko kuma kai da kanka zaka koya ma in kana zaune tare da shi. A kuna zaune tare kawai ya tashi ya tafi masallaci, kai sai ka zauna, kaga kai ma sai ka tashi ku tafi masallaci ai. To ko dai ka koyi ɗabi'u kyawawa ko kuma ya koya maka kenan, ko dai ya san maka wannan turaren ka shafa ka yi ƙamshi, ko kuma ka siya daga wurin shi. Shine bi ma'ana ko ka koyi ɗabi'un da kanka ko shi da kanshi ya koya maka ɗabi'u. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Na uku, ko kuma ka ji ƙanshi kenan, ba kai ma ɗabi'ar mai kyau ba amma bai bakka kayi mummunan aiki ba, abin da ake nufi kenan. In kuna tare da shi to ba zai bakka kai wani aiki na zunubi ba, ba zai bakka kai wani mummunan aiki ba. Wa nafikhul kir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma mai hura ziga zigi, ka tafi wurin da ake kira, ana hura wuta, imma an yuhriqa thiyabaka, ko dai wutar nan ta taso ta yi tartatsi ta ƙona maka tufafinka, wa imma an tajida rihan khabitha, ko kuma kai wari kayan ka si ta kauri, kana wucewa za a ce ka tsaya kusa da wuta ne ko kusa da itace. Bi ma'ana ko dai ka koyi mummunan ɗabi'a a wurin shi, kaga ya ƙona ka kenan ai, ko kuma a'a kai ma za a dinga maka kallon kaman yanda yake haka kake, yanda yake kai ma haka kake. To shi yasa yana da kyau mutum ya dinga zama tare da mutanen kirki, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ka dinga karkatuwa zuwa ga wanda suke zaluntan kansu, suke sabo da zunubi, in wuta ta zo sai ta kama ku gabaki ɗaya, kowa da kowa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini shine madubin dan uwansa mumini. Ɗaya daga cikin ku ya duba ya ga waye zai abota da shi, waye za ka yi zamantakewa da shi. Babu fadlil ihsani ilal banat, babin falalar kyautatawa zuwa ga 'ya'ya mata. 'Ya'ya maza ba a ce ka a kyautata musu ba, amma In aka lura da yadda Allah ya halicci mace, ta fi yawan buƙatu fiye da namiji. Tana buƙatan kulawa na musamman, tana buƙatan kulawa na musamman. Shi yasa ai ayan da Allah maɗaukin sarki ya yi magana akan mata, da Allah maɗaukin sarki ya ce ko akan haihuwa duka ma, ya ce ya habu liman ya sha'u inathan. Allah maɗaukin sarki in ya ga dama sai ya baka ‘ya'ya mata ga baki ɗaya. Wa ya habu liman ya sha'u dhukur, in Allah ya ga dama sai ya baka ‘ya'ya maza duka. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, in ya ga dama sai haɗa maka ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya so kuma sai Allah maɗaukin sarki ya hana shi ‘ya'yan ma duka. To kaga da me Allah ya fara? Sai malamai suka ce yana daga cikin albarkar mace ta fara haihuwar ‘ya mace. Me yasa? Ya habu liman yasha'u inathan, Allah sai ya fara da mace. Aka nuna mana mata fa suna da daraja. Amma fa ita yanzu namiji take so ta haifa, in ta haifi mace shikenan gadon nan ba za a samu da yawa ba, ai mace ba ta cinye gado duka. Shi kuma Allah ga wanda ya ce in ta haifi mace hankalinta sai ya tashi, tana ƙara haihuwar mace sai hankalin ya ƙara tashi. Ke mata kike ta haihuwa, kada ya auro wata tana zuwa ta haifi namiji shikenan ta mallake gidan. Su tunaninsu kenan. Shi kuma Allah maɗaukin sarki sai ce ya habu liman ya sha'u inathan, da mace ya fara. Shi yasa malaman tafsiri da yawa suka ce min yumnil mar'a, yana daga cikin albarkar mace ta fara haihuwar mace. Yana daga cikin albarka. To mata suna buƙatan kulawa. Farkon addinin musulunci mata binne su ake, mata ba komai ba ne, mata dukiya ne. Yanda ake gado haka mutum zai gaji mace. In aka haifi mace binne ta ake yi, saboda wai ba ta yaƙi, ba ta iya yin noma. In aka zo aka yi yaƙi a gari za a kama ta, ta zama baiwa shikenan. Shi yasa Laraba ba sa son a haifi mace. Shi yasa Allah ce wa iza bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathalan dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan Allah maɗaukin sarki ya buga misali, ya ba aka ba mutum ɗiya mace, ko kuma a wata ayar cewa iza bushira ahaduhum, idan Allah ya sanya aka haifi mace sai aka zo aka yi ɗaya daga cikin su bishara, an maka haihuwa, me aka samu? Mace. Dhalla wajhuhu muswaddan, kawai sai fuskarsa ta zama baka, yana cikin damuwa da bakin ciki. Wani ya ce a'a, ayumsikuhu ala hunin an yadussuhu fit turab, ya riƙe ta ne a cikin wulakanci da aibi, a ta aibanta a ce ka wani ma mace ya shi mace ce, ko kuma ma ya turbuɗe ta a cikin ƙasa ne kawai ya binne ta. To haka musulunci ya samu mata fa da yanzu suke ɗaga kai suna ma musulunci karan tsaye, suna taka musulunci, suna taka addini da dokar Allah Maɗaukakin sarki yanda suka ga dama. Suna gani ma mace ma daidai take da namiji. Wannan ƙarya ne. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Aikin ku daban-daban ne, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ina rantsuwa da abin da na halicci namiji a kai da kuma abin da na halicci mace a kai. Allah ya ce inna sa'yakum, kowa aikin shi daban. Namiji ba zai iya ɗaukan ciki ba, ba zai iya haihuwa. In aka bar shi ma da 'ya'ya a yini ɗaya ƙarshen ta sai ya bubbuge su kafin maman ta dawo. Ba zai iya ba, ba aikin shi ba ne ba. Ita ko za ta yi haƙuri, za ta ɗauki ciki wata 9 kuma ta haihu, kuma ta ɗauki shayarwan har shekara 2. Wannan aikinta ne. Amma namiji fa ba aikin shi ba ne, kowa aikin shi daban. To Allah maɗaukin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ana wulaƙanta mata, ana tozartar da su, ba a ba su gado. Mace ma in tana jinin al'ada wajen gari ake fitar da ita, sai ta gama sai a dawo da ita. Haka Yahudawa suke yi, mushrikai suka koya. In mace tana jinin al'ada ba a zama da ita, ba a cin abincinta. In an yi rasuwa ita ma kayan gado ce, ita ma kuɗi ce, ba a bata gado. To daga bayan musulunci ya zo ya ba su ‘yanci. Allah maɗaukin sarki ya hana cewa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wacce aka turbuɗe ran da aka kashe, Allah maɗaukin sarki zai tambayi ran a gobe kiyama, to ina kuma wanda ya kashe. To su suna binnewa ne wai Khashyatul ari ko khashyatul ari wal aib, wai suna binne 'ya'yansu mata ne saboda jin tsoron aibi da abun kunya. Mazan ma suna kashewa, su kuma maza ana kashe su saboda me? Khashyatul faqr wal ju, wai banda abin da zan ba su saboda yunwa kar ta kama su, ga talauci, kawai sai ya kashe shi. Suna kashe 'ya'yansu, mazan ma ana kashewa, amma an fi kashe 'ya'ya mata saboda su maza ana tanadan su za su je yaƙi, su kuma mata ba za su iya yaƙi ba. To da musulunci ya zo sai ya mace gata, aka saukar da sura guda mako, suratin nisa, a cikin Alƙur'ani, hukunce-hukunce da yawa mai falala akan mata. To shine malam ya buɗe babi, ya ce babin falalar kyautata ma 'ya'ya mata. Hadithu Aishata radiyallahu anha qalat: dakhalat imra'atun ma'aha ibnatan. Wata mata ta shigo gidana, in ji Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tare da ita akwai 'ya'yanta mata guda biyu. Tas'alu, tana tambaya na. Falam tajid indi shay'an ghaira tamratin. Ta zo ta tambayi abinci, ba ta samu abincin ba, ba abin da ta samu sai wasu 'yan dabiniya haka, dabino. Fa ha iyaha, sai na ɗauki wannan dabinan sai na bata. Fa qasamatha baina ibnataiha. Sai na ga wannan matar ina kallonta ta ɗauki dabinon ta tsaga, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Walam ta'kul minha, bata ci wannan dabinon ba. Summa qamat fa kharajat, sai ta tashi ta fita. Fa dakhala annabi sallallahu alaihi wasallama alaina, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo. Fa akhbartuhu, sai na bashi labari, yanzu wata mata ta zo ta tambaya, bani da abinci, amma na ɗauki dabino na bata, bata ma ci dabinon ba, ta zo da 'ya'ya mata sai ta raba, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay'in, duk wanda Allah madaukin sarki ya jarabce shi da wa'annan 'ya'ya mata da kuke gani, 'ya'ya mata albarka ne, yace kunna lahu sitran minan nar, wallahi gobe kiyama in ya musu tarbiyya za su zama masa hijabi, shamaki daga wuta. Akwai ruwayar da ta zo 'ya'ya mata guda biyu, akwai ruwayar da ta zo 'yan uwa mata guda biyu. Kana da 'yan uwa mata guda biyu, ka kula da tarbiyyarsu har ka aurar da su, to wallahi a gobe kiyama za su zama maka hijabi da kariya daga wuta. Ko kuma a'a, 'ya'yanka mata ne guda biyu, ka tarbiyyantar da su, ka ba su ilimi har ka aurar da su, to za su zama maka hijabi da kariya daga wuta. To ashe 'ya mace ba abin kyama ba ce, 'ya mace abin kulawa ne, abin tarbiyya ne, wanda ba a ce haka akan ɗa namiji ba.